Kuma ce cewa an yi banning ɗina Saudi Arabia shi sa yake so in je. Ba wani banning da aka yi. Maganan kama ni a Saudi Arabia, maganan yaron nan ne da ya ƙoƙarin sa bom. Kuma mahaifin shi ne ya kira ni ya ce don Allah in taimake shi, yaron nan ga halin da ya shiga. Kuma na buga mai waya. Bayan buga mai waya kuma muna murasala da shi a text. To su kuma Saudi Arabia, ku duba WikiLeaks, ku duba shi WikiLeaks yana na a cikin internet. Wa'yansu 'yan Najeriya ɗin nan ne suka kai ƙaran cewa Sheikh Gumi yana cikin malaman mutumin nan. Turawa sun rubuta. Ba sai na faɗi sunansu ba, yana na WikiLeaks. Saboda haka su kuma Saudi America da aka aika America cewa ina cikin malaman wannan yaro, saka ce dole a bincike ni. Wuri na ɗauki wannan aƙida ta ya je ya fasa jirgi ya kashe kanshi. Shikenan America ta aika wa Saudi Arabia ga wane muna tuhumar shi. Saboda haka 'yan Saudi Arabia da 'yan sandansu na ciki sun zo sun same ni a jami'a. Daga zuwa suka ce telefon ɗina suke so in ba su telefon. Na ba su. Muka je wurin suka ce in jira. Muna zaune cikin mota ina jira, sun ce lokacin muka su ce kafin la'asar insha Allah ma za su sake ni. Wani bincike suke yi. Da suka shiga suka buɗe telefon, sai ga wasiƙun shi wannan yaro. Akwai alaƙa ko babu? To, akwai alaƙa. To wannan alaƙa tsakanina da wannan yaron suke so su tantance cewa gaskiya ina da laifi cikinta ko ban da laifi. Wannan alaƙa, wannan bincike shi yasa suka riƙe ni, kuma sun gaya mun ba kawai prisoner ba ne, muhtafaz alaihi, you are under custody, not a prisoner.